Na ce to amma tun da ina hannunku, to ku gaya musu su suka kore su, ba ni ba ne. To an ce kai ka ɓoye shi ta wace hanya? Suka ce kai ka bayi layan zana. Na ce wannan yayi kyau. Zan yi tambaya. Suka ce to in na ba su layan zana, ta ya ni kuka kama ni? Mai layan zana kansa yake fara yiwa. Kuma sannan na bayi layan zanan, kaddara ma na bayi, ina shaida? Kuma ina takarda na bayi, na yarda na bashi? Ba heda, ba takarda. Kuma akan na ɓoye shi da kuka faɗa da na ce ba ni ba ne, kaddara ni ne, ina shaidan na ɓoye shi? Ne ce aikin da kuke ba na ɗan sanda ba aiki ne na jahilci ba, ku yi abu a ilimance da a rubuce. Ina takarda akan kowanne, ko kuma ina shaida live to life? Suka ce ba shaida. Na ce to maganan wannan zato kuke bi, zato ko ya zama gaskiya ƙarya ne. Aka mai da ni waye gari, aka fito da ni, aka zo da moba ya fi 50. Suka ce nan gurin fa ba gun wasa ba ne, duk hukuncin da za mu yi fa a kanka za mu yi maka fa in ba za a gaya mana gaskiya ba. Ce ranka ya daɗe, ce ni na ruwana da ku, billahi lazi ba ku isa ku zo da ni nan ba, kuma ni ba da ku nake magana ba, ba ku kuka sa ni wannan halin ba, ku kalle ni sosai. Na ce har lahira na shirya, har lahira na ce a shirye nake. Matsala ta ya zama da Allah, ni da Allah na san ba ni da matsala, ba ruwana da wani bawan Allah. Duk hukuncin da za ku mun a yanzu ku fara yi. Ni gaskiya ina gaya muku, in ba ku shirya ba ni na shirya. Suka yi shiru, aka kalli juna, kowa ya kalli kowa, suka ga me na hirya, a me suke tunani, su dai ba sani ba, ko wani babba nake da hi a ko wani menene dai, duk jikinsa ya daure shi, ko ba san ni nake da babba ba, ni nake da Allah.
Zahiri.
Bala'in ya kasu, suka ce to don Allah magana da muke so da kai, yaya za mu yi mu kama mutumin nan? Mutumin nan naka za mu kama? Na cewa ba zai yoyi ba. Magana ta gaskiya ce to billahi lazi ba ku isa ba ku kama shi. Me dalili? Na ce na roƙon masa Allah a dare irin na yau, a lamarana, a dare 27 na masa hasbunallahu miliyan 1, in sama zai haɗe da ƙasa ba shi zai haɗe. Shi maganan ku kama shi babu, amma idan ya kama ɓarawansa za ku kama shi. Wannan na yarda, wannan ce hanya kaɗai mafi sauƙi. Ba yadda za mu yi ce wallahi ba zai yi ba. Wannan shi ne magana kurum. Waye gari na rana na uku aka kira wani, suka ce to ayan sandan nan suna tunanin ce ranka dai mutumin nan wai da kuke so ku kama shi, ai kun bar tsari, duk da ba za ku kama shi ba. Ce wai mutumin nan da kuke nema na dan shi yana da babansa? Suka ce eh. Yana da uwarsa? Suka ce eh. Yana da matansa? Yana da ƴaƴansa? Yace dan me yasa ba za ku je ku nemo iyalansa ba? Ku tarkato iyalansa, ai zai zo inda iyalansa yake. Kai kuma ina gaya muku ba ma iyalan ba, duk garin ku kun kama, wallahi ba za ku kama shi ba. Maganansa wannan kurin ba zai yoyi ba. Hanya mafi sauƙi a yi addu'a ya kama ɓarawansa, ku kama shi. Wannan shi ne hanya. Sai suka yi tunani, suna magana, ya ce kago yana 'yan sandan naka? Na ce ina tsammanin ma in tafiya ta yi tafiya ranka daɗe fa, ku 'yan sanda za ku zama ɓarayi fa ku. Wallahi a cikin abin da Allah ya sanar da ni ban yarda da ku ba ku, ban yarda da ku ba a yadda Allah ya sanar da ni. Me dalili? Na ce na fara da wanda kuka turo su gurina. Na ce duk ku kamo wayoyinsu. Aka kawo wayoyinsu. Ce ranka dai ranar Litinin na bar guru, a binciki wayansu ya aka yi. Ana bincika, ana bincika, wanda ake nema sun kira ya kira su, sun kira ya kira su, sun kira. Na ce to ina neman alfarma a yau a tsaye da bincike a nan, mu je MTN a sa magana me suka faɗa, me ya gaya musu. In an gama wancan ko mu zo wannan binciken. Sai kuma yana holi ya daka tsawa, me kuka gaya masa, me ya gaya muku? Yan sanda suka fara karkawanci, ya za a yi wanda ake nema yana magana, yana ana masa magana, yana nema, to yan sandan nan su ne barayi, kuma kai ma ranka daidai kana ciki. Me ka faɗi wannan? Can ba haka ba sai an binciki wannan maganar. Yan sanda suka rasa inda za su sa kansu. Gari yana wayewa wannan abin ya faru ran Litinin na bar guru da asuba. Litinin na je yauwa, Litinin na bar guru da asuba, Talata muna Legas, Laraba muna Legas, Alhamis kes ɗina ya ƙare mun fito, Juma'a bayan na kwana a Legas, Juma'a na hau jirgi, Juma'a ina Legas, Juma'a ina guru kuma har ila yau. Da tafiya da dawon Litinin aka je, Juma'a aka dawo.
Aka yi haka, 'yan sanda suka taru suka ce, me abin yi? Na ce abin yi guda ɗaya ne, za mu je mu koma gida mu gaya wa Allah ɓarawo ya fita, mutumin nan ya kama ɓarawansa, amma ƙarshen rayuwar da ya kuji da kanku akwai illa, na jiya muku tsoro. 'Yan sanda suka dara tara mu kuɗi, ce ba na son wannan kuɗi, dole 'yan bursanan nan sai na san matsayinsu. Suka zo suka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, daga yau duk musulmi sai ya fito yayi sallah. Kun yi yarjejeniya, mun yi, muka kammala haka. Na kira yaron nan Abubakar wanda riga na yake gun, san ce karka damu, ina fita duk za ku fita. Na kira 'yan bursunan, na ce arna wanda suke nan, na ce a gaya musu a turanci, na ce ni na fita, kowa zai fita sai dai sabon zubi. Ko kisan kai mutum yayi, na ce zan bar nan, zai bar nan hima. Na sa gaba na gabar nan ga an zo ana jira na zan fita, ce ba zan fita ba sai na yi wa 'yan uwana addu'a. Na je na daga hannu sai da na yi awa ɗaya ina wa 'yan bursuna addu'a, suna amin, arnawan ma suna amin. Na shafa addu'a, iya kuɗin da aka bani na basu, na sauka 'yan sanda sai da suka ban tiket ɗin jirgin sama guda hida, na ce ba na son tiket ɗinku. Na ji akwai alhaji mai gari, alayhi mai gari ya ban tiket ni da hi, bayan na kwana gidansa waye gari muka kamo hanya muka zo Kano. Ran da na zo na dira gidana, wanda ake neman sa sai mun waya, malam lafiya lafiya, ce albihirinka? Na ce wallahi ba kai ka sa na halin nan ba, Allah ne, kar ka damu. Ya ce malam ka sa abin mamaki? Ya ce ran da fa za ku tafi fa akwai henisi tana wucewa gaban ku tana juya ba. Ya ce ni ne yi wanda ake neman danni da za mu je a Kano, wani henisi sau uku yake yanka mu, wanda ake neman. Ya ce wallahi in na fice ka da gudu kamar na ce gani a sake ka, sai na ji ba za a sake ka ba, kamar na ce gani Allah ya hana ni a iyawar ba ku ga wani ya yi kobo da mota sau uku ba? Ya ce na gani. Ce ni ne, ni da ake neman ne, kamar na fito na ce gani yana tun a nan yana raka mu Kano, ga 'yan sandan ga komai, da na ce ba za a kama shi ba, ya zo ya fice ya dawo, sun Allah ya hana su gan shi. A iyawar kuma da aka yi holin sayan a nan masa uku ya kwana. Bayan mun dawo na ce yau yau ne? Ya ce gobe yau ne Asabar. Na ce ka je za a kama ɓarawonka, an ce yana Dubai. Na ce daren yau Allah zai kawo shi Nigeria, bai isa ba. Ai na ce zai dawo, duk statement da ne a an rubuta an gama komai. Na ce ba za ku gan shi ba sai da ɓarawansa. Waye gari ya buga ya je gidan ɓarawan, yana zuwa ya tambaya, da ya tayi ya je sai da ya ɗau holisawa kaman 10, shi kuma wancan ne duk ƙasar waje ma aika hotonsa, duk iya an aika, yanzu ga yana ɗaukan holis kuma iya a police station yana ɗaukan 'yan sanda. Ya ɗauki 'yan sanda a police station, ya zo ya ɗauka, aka je gida, aka je aka ce wani muke nema fararen kaya, ka ce wani baya ne yana Dubai. Ya ce kashi yau asabar mun rasa yadda za ya aka. Ya ce wala wani kuɗi ne nasa, mun rasa yadda za a je da kuɗin nan. Ana cikin haka da mai gadin ya ce to bari in je gaya matarsa, da ya komo kuɗin sai gahi ya fito. Ana saukowa ya fara riƙe shi da hannu haka, ya ɗaga waya ya buga Legas, suka yi ihu a Legas, suka ce ya ce ɓarawo na yana hannuna, zan kawo muku shi. Yan sandan suka ce to ai mun kai muke nema, ba kai ne wani ba? Ce ai ga hoton ka kai muke nema. Ya ce ai yanzu za ku gani, ai ba ku yi sau gani ba. Ya kama ɓarawansa aka tafi da su Legas. Da ya je Legas ya ce ya tadda wanda suka bi mutum 800. Malam he is true, malam ya yi gaskiya, ya ce ba za ka zo sai da ɓarawanka, ba za ka zo sai da ɓarawanka. Aka yi haka. To labari akwai long history, akwai guraren da bai kamata a faɗa ba saboda karamci na ɗan adam ya yi wa ɗan uwansa musulmi ɗan adam. Amma ƙarshe las ɗin inda za a iya gaya muku, da aka kai yaro Abuja aka ce eh abin nan mene, IG ya kalli yaro ya ce wannan ɓarawo ne ya yi. Yaro kai ɓarawo ne, ina kuɗi? Ya ce dan kai daɗe kuɗi biliyan 1 da miliyan 700 yana ina? Ya ce kuɗi yana gona. Ya aka yi? Ya ce kuɗi na karɓa na ba kwamishina ofolin na 'yan sanda. Ina kwamishina ofolin? Ya ce ga nan kuɗi yana gunka. Ya ce ranka daɗe IG, na ba duk ɗan sandan da yake Nigeria ba wanda bai ci wannan kuɗi ba, mun baka. Turai matar yar duwa an bata, waye an bayi gaba ɗaya. Sai IG ya ce ni ba za ka ce to kuɗi na sata ba ne. Ya ce don me yaro mun yi alƙawari za mu ajiye masa miliyan 300, mun ɗau miliyan 1000 da miliyan 200 mu mun kashe wannan kuɗi mu muka ɗauka. To aka ce yanzu yadda za a yi baitul malin 'yan sanda za su biya. Kuma yana ofolin na Legas sai ɗaga wayan buga, ran kai daɗe malam ya ce mun tuba, mu ne barayi yadda ka faɗa yanzu, mu ne barayi malam, mun tuba, tuba muke dan Allah.
A yafe mana malam, mu ne barayi ba kai bane. Ina ce ai na gaya ma. Ya ce mun yarda. Duk har yau yanzu da waje ne aka daga waya zaka ji ya ce malam tuba nake. Haka yi wannan harkar ba gajiya. Da muka zo Guru, na bar Guru da naira 200, ina dawowa bayan kuɗin da na raba da kwata miliyan na zo. Waye gari na ce a yi kwambai, duk malamin da yake Guru mu zagaye a kai masa kuɗi. Malawa ne ga alkhairi, malawa ne ga alkhairi, wane ga alkhairi. Muka kewaya muka zo, na fita na dawo, duk Guru ba mutum ɗaya da ya bi ni. Da Allah na muka je kuma ya isar min muka dawo. To abin da ya sa muka gaya muku haka, jarraba idan ta zo maka ka manta da Allah. Da an kama kafa da wannan, an kama kafa da wannan, har yanzu ƙarshenta ana gurin ko an je ma lahira. Kursiyun nan, bismillah da kulhuwar 100,000 da na yi, 20,000 da dubu a Guru da na zuwa sati gagara ya saboda jama'a. To aka yi haka, ina dawowa wannan wanda suke kurkuku na ce da kuma yana hole, to akwai mutane na guda uku ka sani? Ya ce eh. Me kake so a yi? Na ce a sau su kurin. Yauhe? Na ce yanzu. Ya ce za a yi sallah? Ya ce wallahi baka isa ba, daga nan na baka kayi ƙoƙari awa ɗaya. Na ce kuma kai musu waya, kuma shi na holis da kansa ya kai waya, ya ce ku ne mutanen malam? Ya ce to malam ya ce ku fita. Maganar rubuce-rubuce ce a ba zai yi ba, sai dai wata ran, yanzu dai ku fita kurin, ku bar mana, ku bar mana wannan, ku bar mana. Koran kare aka musu, kaga sai an bincike su, rubuce-rubuce da takarda, koran kare aka musu. Da suka fita sai dan sanda ɗaya ya ce musu amma fa duk kwana uku za ku zo ku dinga report. Sai muka buga waya, sai da kuna ina? Ya ce mun fita. Me kuke? Ya ce a an ce kwana uku. Ya ce lega ɗin gidan uwarka ne? Kwana uku ka fita ka tafi garin ku mana. A wai da aka ce kwana uku za su dawo, wai kuma suka kasa tafiya saboda tsabullan sun tsorata. Kun tafi unguwa suna zaune, wai kwana uku zai yi mahaukaci, wai zai zo ya bada menene? Na ce lega ɗin gidan uwarka ne, ba ka san garin ku ba, tunda na ce ka fita ku gudu mana. A nan ne suka ce Allah mala mun ba mu sani ba, wai kar mu je har in ce ina ruwanku, ku gudu. A nan ne su uku nan suka tafi. Abukar wancan mutumin bayan na barhi, abukar rigan yana wuyansa sau bakwai suka kira yi suka barhi. Abukar ya ce wallahi malam sun kasance, to ka kai wa ɗan sanda waya. Ya kai waya, ce ka kai kuma yana wani waya, ya ce wannan mutumin fa, na ce kar ka kuskure ya kwana nan, in ya kwana nan za ka mutu. Ni nake gaya ma, in za ka iya kama ni ka kama, in ba za ka iya ba za ka mutu in ka bari ya kwana. Me abin yi? Na ce wallahi ka sake kurin ne zaman ka lafiya. Mun yi tanadin addu'a har ba muku ne ita ba mu yi ba, tana nan a jibge. Abubakar yi ma aka sake shi. Na tambaya da Kabiru bayan wata biyu, ce wallahi malam duk arna wannan sun fita yano, ba mutum ko ɗaya har musulmi. Kuma dalilin ka kullum ana yin sallan azhar, ana yin sallah a hutu ayi azhar ayi la'asar, magarba da iya ne ba a barin su, amma sallah biyu na la'asar ana barin su suna yi. To abin da ya sa maka muku wannan hikaya, tafiya ba jarraba bai yoyuwa, amma ka lizimci gaskiya. Yanzu a police station din sun yi littafi, sun turo Alai Muhammad gwamna ya suka ce ya zo ya gaya min aje a yi lancin ɗin littafin da suka yi a kaina. Tun da suke aikin 'yan sanda ba su taba ga wanda ya koya musu ilimi a aiki irina ba. Sun yi lancin a duk wannan magana da muke suna rikodin. To suka ce duk Allah malam ya zo a buɗe wannan littafi ya zai mai mana daraja. Mun kama malamin Abacha, mun kama malamin Babangida, mun kama malamin Abdulsalam, ba mu taba samun wanda muka ga gaskiya ya faɗa ya tabbata ba, suka ce sai shi. Ya zo na ce Alai Muhammad gwamna ku gaya masa Allah ya fidda ni a bala'i, ba zan je ba, ba zan je ba. Yau dan sanda ya kira ka banda mahaukaci ka je. To Allah ya mana gafara. Abin da ya sa na mayar muku da hikayar, Hausa suka ce ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Amma ko kai malamin ne ba kan gaskiya kake ba, ba kawai bane. To saboda haka ku lizumci gaskiya, kuma idan kana kan gaskiya jarraban Allah ta zo, ka daina jiya tsoron mutum, ka ji tsoron Allah. To saboda haka kar ana tafiya in jarraba ta zo, mutum da yawa a jarraba za ka rena shi. Wannan harkar da ya faru kwanan nan a Maiduguri na Boko Haram da ya faru, mutane sai ka gani gaba ɗaya sun bar Allah, ba ruwan mutum da Allah, addinin ma wani yaƙi. To kai za ka yi ka bar addini ka mutu kafiri ne? Wai mutum ya ce ma ai tsoron mutuwa nake ji. To tsoron mutuwa kake ji, mutuwa ce ta zo, ya za ka yi da ita? Ai ba tsoron mutuwa ba, tsoron Allah za ka ji, duk abin da ya zo ka yarda da Allah. To amma musulmi yanzu ko yunwa ake yi, wai da wannan yunwa ai gwara mu mutu, ka san mutuwar kuwa? Kuma daga zarar mutum yana cewa ya yarda da Allah, la ilaha, yanzu idan an nuna mutum bindiga Billahi lazi aka ce ka ce ka kafircewa Allah, kafircewa za su yi. Kuma in ka kafirce ba za a fasa harbin ka ba sai me? To saboda haka kana musulmi, kar wani abu na imani Allah ya zo ma da jarraba a ce zuciyarka tana rauni, ba haka musulunci yake ba. Yadda kai imani da Allah, in a aikace abin ya zo ka tsaya haka. To Allah Musa, Allah ya saka da alkhairi. Irin wannan jarrabawa ya zo kuma mun cinye, ba wayo ba dabara, amma ƙarshen abin da ya tsayawa a gaskiya ya kama da wannan. To Allah ya saka da alkhairi. Me Allah yake